Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa ƙungiyar ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na G7 na gudanar da taron gaggawa a yayin da farashin gangar mai ya haura dala 100 sakamakon yaƙin Amurka da Isra'ila kan Iran. Isra'ila ta ce mutum ɗaya ya mutu, wasu biyu kuma sun jikkata a ƙasar sakamakon hare-haren da Iran ke ci gaba da kaiwa a yankin. Masu sharhi kan lamuran ƙasa da ƙasa sun fara tsokaci kan matakin Majalisar Manyan Malaman Addinin Musuluncin Iran na zaɓen Sayyid Mujtaba Khamenei a matsayin wanda zai gaji mahaifinsa a matsayin jagoran addinin ƙasar.
A lokacin da aka kai hari a wannan gida nasu, an kashe mahaifin shi, an kashe mahaifiyarsa, an kashe matar shi. To kila waɗannan abubuwa na iya zama wasu daga cikin dalilai da za su iya sa a yi la'akari da zaɓen shi.
Muna kuma ɗauke da hira ta musamman da ministan tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, inda ya bayanin wasu matakan da suke ɗauka na daƙile matsalar tsaro a sassan ƙasar.
Waɗannan ba su jin wani sulhu, su ruɗi ne. In sun zo sulhu suna buƙatan wani abu ne, suna buƙatan wani abu kuma kuka yarda da su za su dawo kanku, za su yi muku ƙarya suke yi. Muna roƙon jama'a a bari, kuma duk gwamnatin da ke yin wannan sulhu ɗin su bari.
To duka waɗannan da ma wasu na tafa a cikin shirin, amma kafin mu kai gare su sai na fara da karanto labaran duniya. Ministocin kuɗi na ƙungiyar ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na G7 na gudanar da wani taron gaggawa a daidai lokacin da duniya ke fuskantar taɓarɓarewar tattalin arziki sakamakon yaƙin Amurka da Isra'ila kan Iran. Ana sa ran za su tattauna fitar da man fetur ɗin da aka adana a rumbunan ajiyarsu cikin haɗin gwiwa a yayin da farashin gangar mai ya haura dala 100 a karon farko tun bayan mamayar Rasha a Ukraine. Kasuwannin hannayen jarin Turai sun faɗi sosai a yau. Ita ma kasuwar hannun jarin Asiya ta faɗi da kusan kashi 5. A jiya Lahadi, Shugaba Trump ya ce tashin farashin man fetur ɗin na ɗan gajeren lokaci da aka samu ba wani abu ba ne idan aka kwatanta da samun abin da ya kira zaman lafiya a duniya. Ƙasashen Afirka da dama, musamman waɗanda ke dogaro da shigar da mai daga ƙasashen waje, sun soma jin tasirin tsaikon da aka samu na fitar da mai da ta mashigar Hormuz.
South Africa and Egypt's currencies have weakened in recent days.
Wakilar BBC ta ce darajar kuɗaɗen Afirka ta Kudu da Masar sun faɗi a kwanakin baya-bayan nan a yayin da ake fargabar samun hauhawar farashin kayayyaki. Gwamnatoci a yankin Asiya na ci gaba da ƙoƙarin ganin sun rage tasirin yaƙin kan tattalin arzikinsu da ma 'yan ƙasar. Bangladesh ta rufe dukkanin jami'o'inta daga yau Litinin a wani mataki na rage amfani da lantarki da man fetur. A Philippines kuwa, gwamnatin ƙasar ta sanar da rage kwanakin aiki zuwa kwanaki 4 a mako. Ana ci gaba da jin karar manyan abubuwan fashewa a sassa da dama na birnin Tehran, babban birnin Iran, bayan da ƙasar ta sanar da zaɓen sabon jagoran addini na ƙasar. Isra'ila ta ce ta ƙaddamar da wani zagaye na manyan hare-hare kan Tehran da Isfahan da kudancin Iran. Tun da farko babban jami'in tsaron Iran ya ce zaɓen Mujtaba Khamenei, ɗan tsohon jagoran addinin da aka kashe, ya sanya Amurka da Isra'ila sun yanke ƙaunar yin nasara kan Iran. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya taya Khamenei murna, inda ya bayyana goyon bayansa gare shi. Tun da farko dai Shugaba Trump ya gargaɗin cewa duk wani sabon shugaba da za a zaɓa ba tare da sahalewarsa ba ba zai yi ƙarko ba. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Isra'ila ta ce wani mutum ya mutu yayin da wasu biyu kuma suka jikkata a tsakiyar ƙasar a yayin da Iran ke ci gaba da kai hari a yankin. Sojojin Iran sun zargi Tehran da amfani da bamabamai masu 'ya'ya.
This is the first time there's been a deadly Iranian airstrike in Israel in just over a week.
Wakilar BBC ta ce wannan ne karon farko da aka samu wani hari mai muni da Iran ta kai Isra'ila cikin kusan mako guda. Na'urorin kare sararin samaniya na ƙungiyar kawancen tsaro ta NATO da ke gabashin tekun Mediterranean Sun kakkaɓo wasu makamai masu linzami na Iran waɗanda suka shiga sararin samaniyar Turkiyya a karo na biyu. Hukumomi a Bahrain sun ce aƙalla mutum 32 ne suka jikkata a wani harin da Iran ta kai kudancin babban birnin ƙasar Manama. Qatar ta ce ta harbo wani makami mai linzami na Iran. An soma zaman shari'ar jagoran adawa na Turkiyya Ekrem Imamoglu a Santambul, inda ake zargin sa da cin hanci da rashawa, shari'ar da ya bayyana a matsayin bita da kullun siyasa. An kama tsohon magajin garin Santambul ɗin a shekarar da ta gabata bayan da jam'iyyar adawa ta tsayar da shi a matsayin ɗan takararta a zaɓen shugaban ƙasa. Ana tuhumarsa da laifuka 140 tare da wasu mutane da dama. A yayin da ya shiga harabar kotun wanda ke cike da shewar magoya bayansa, Mr. Imamoglu ya buƙaci a bashi damar yin jawabi, sai dai alƙalin bai amince ba. A baya dai ana ganin yana ɗaya daga cikin 'yan siyasar da za su iya yin nasara kan shugaba Erdogan, wanda ke kan mulki tun 2003. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda kuka ji a farkon shirin, ministocin kuɗi na ƙungiyar ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na G7 suna gudanar da wani taron gaggawa a yau a daidai lokacin da duniya ke shirin fuskantar barazanar tattalin arziki sakamakon yaƙin da Donald Trump ke yi a Iran. Ana sa ran za su tattauna yiwuwar fitar da mai da aka adana a rumbunan bayan farashin gangar ɗanyen mai ya kai dala 100 a karon farko tun bayan da Rasha ta mamaye Ukraine. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Yaƙin da ya yi mummunan tasiri kan kasuwannin hannun jarin Turai, inda kasuwar IBEX ta Spaniya ta faɗi da sama da kashi 3 cikin 100, yayin da DAX ta Jamus ta ragu da kashi 2.5 cikin 100. A nahiyar Asiya, kasuwar hannun jari na Nikkei ta Japan ta faɗi da kashi 5 cikin 100. Baya ga taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma faɗuwar kasuwannin hannayen jari, yaƙin ya haifar da hauhawar farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya. Farashin gangan ɗanyen mai ya haura sama da dala 100, lamarin da ke ƙara jaddada damuwar da ake nunawa game da rufe mashigar Hormuz da kuma hare-hare da ake kaiwa kan ababen more rayuwa na fararen hula da ke kawo cikas wurin sarrafa albarkatun man fetur. Ƙasashen Afirka, wanda yawancinsu sun dogara ne kan man da ake shigo da shi daga ƙasashen ƙetare, suna fuskantar barazana sakamakon tsaikon da ake samu na jigilar kayayyaki daga mashigar Hormuz. Kudaden Afirka ta Kudu da na Masar sun samu rauni ƙwarai yayin da ake ci gaba da fargabar yaduwar hauhawar farashin kayayyaki. Gwamnatoci a Asiya sun zage damtse don takaita tasirin yaƙin kan tattalin arzikinsu da kuma yadda zai shafi al'ummominsu. Bangladesh ta rufe dukkan jami'o'i daga ranar Litinin a wani ɓangare na matakin rage amfani da wutar lantarki da kuma man fetur. A Philippines, gwamnati ta ɗauki matakin ba da sanarwar rage makon aiki zuwa kwanaki 4 a maimakon kwana 5 kamar yadda aka saba.
To a gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad da wannan rahoto. To har yanzu dai akan batun yaƙin Isra'ila da Amurka da Iran. Masu sharhi kan lamuran ƙasa da ƙasa sun fara tsokaci kan matakin Majalisar Manyan Malaman Addinin Musulunci na Iran na zaɓen Ayatollah Sayyid Mujtaba Khamenei a matsayin sabon jagoran addinin ƙasar wanda zai gaji mahaifinsa Ayatollah Ali Khamenei. Masu sharhi na ganin naɗin na Mujtaba Khamenei a matsayin nuna bijirewa da kuma aniyar Iran ta ci gaba da yaƙi. Farfesa Tukur Abdulkadir masani ne kan hulɗar ƙasa da ƙasa da diflomasiyya a Jami'ar Jihar Kaduna da ke Najeriya, kuma Haruna Shehu Tangaza ya tambaye shi yadda yake ganin wannan mataki.
To kusan idan aka yi la'akari da yanayin yadda ƙasar take a yanzu da kuma abin da ya faɗa ma ita zuri'a gidan shi tsohon shugaban addini, to dole yana iya kasancewa ita wannan majalisa ta ƙwararru kila ta yi la'akari da tarihi da kuma kila abin da ya faru yanzu. In ba mu manta ba, sabon shugaban shi Mustapha, a lokacin da aka kai hari a wannan gida nasu, an kashe mahaifin shi, an kashe mahaifiyarsa, an kashe matar shi. To kila waɗannan abubuwa na iya zama wasu daga cikin dalilai da za su iya sa a yi la'akari da zaɓen shi da aka yi. Kada mu manta shi kanshi mahaifin shi din yana cikin, shi ma ya je yaƙi kamar yadda kuma shi Mustapha din yanzu ya yi yaƙi a lokacin yaƙin Iran da Iraq kusan shekara tun daga 87 har zuwa ƙarshen yaƙin. To saboda haka ana ganin cewa kila akwai abubuwa da yawa da ya haɗa su, kasancewar kuma akwai sauran manyan malaman da suke gaba da shi ma. To amma tun da yake yana da shekaru a jikin shi, kuma an ga yadda tasirin karatu yake da tasiri, ya yi amfani akan rayuwar shi, tunda bayan da ya bar aikin soja harkar karatu ya shiga na addini. Da haka kuma rawar da ya taka.
A lokacin da yake kusan na biyu a cikin manyan mataimakan mahaifin nashi, ana ganin ya ƙara ba shi dama wajen fahimtar yadda ake gudanar da sha'anin shugabanci.
To kana gani yana da gogewar da zai shugabanci Iran musamman a wannan lokaci na yaƙi?
Eh to, ina ganin wannan yana ɗaya daga cikin abin da suka yi la'akari da shi, tunda dai kaga wanda akalla ya shekara kusan 10 ana a yaƙi lokacin da aka yaƙin Iran da Iraq, har akwai lokacin da aka yi tsammanin ma duka sun halaka a lokacin da aka kai wani hari na koran sojojin Iraki daga wani gari. Sannan kuma saboda haka ana ganin wannan kwarewa zai tasiri a kalubalen da ƙasar Iran take fuskanta a yanzu, kasancewar shi ma ya ga yaƙin ya fuskanta.
To waɗanne irin abubuwa ne ya kamata a ce ya mayar wa hankali a cikin wannan lokacin?
A yanzu dai babban abin da ya kamata a ce ya mai da hankalinsa a kai shine ƙoƙarin tabbatar da tsarin da ake da shi na shugabanci na ra'ayin juyin juya hali ya ci gaba ta hanyar tafiya tare da kowa, da waɗanda suke da ra'ayi na tsaka-tsaki, da waɗanda suke ganin cewa suna da ra'ayi mai zafi, da kuma waɗanda ake ganin ma suna adawa da jamhuriya ɗin, tunda yanzu suna fuskantar makiya ne. Ƙasar ta daɗe bata samu lokacin da jama'a suka haɗa kansu irin na wannan lokaci ba.
Donald Trump ya ce ba zai kai labari ba, ba zai daɗe ba, za a kawar da shi. Ita ma Isra'ila ta ce duk wanda aka naɗa zai fuskanci hari daga gurinta. Baka ganin wannan zai iya karya masa ƙwarin gwiwa ko ya sa ya tsorata?
Ai ina ganin duk mutumin da ya fuskanci irin ƙalubalen da ya fuskanta a 'yan makonnin nan, abin da kawai ya rage mashi shi ma ya jira nashi, na ɗaya kenan. Na biyu kuma shi Donald Trump har yanzu tun da yake shi ɗan dagajin diplomasiya ne, ya kasa fahimtar ƙasashen duniya yadda al'adu da aƙidu suke da tasiri a rayuwar mutane. Da yawa ƙasashen yammacin Turai da Amurka amma da Isra'ila ba sa tunani da waɗannan abubuwa da suka ginu akan rayuwar mutane. Akwai mutanen da duk mutane idan suka ginu a bisa fahimta ko wani ra'ayi, to kashe shugabanninsu bai da nasaba a wajen jajircewarsu. Domin duk wanda ya karɓi wannan mukami a yau ya san cewa yana ɗaya daga cikin wanda shine yau na farko da Amurka za ta yi ƙoƙarin kai mai hari, shine yau mutum na farko da Isra'ila za ta yi ƙoƙarin kai mai hari.
Farfesa Tukur Abdulkadir kenan, masani kan hulɗar ƙasa da ƙasa da kuma diflomasiya a Najeriya. To idan muka je Najeriyan, dangi da 'yan uwan sojojin da aka tsare bisa zargin yunkurin kifar da gwamnatin shugaba Bola Tinubu sun roƙi shugaban ƙasar da sojojin Najeriya da su saki waɗanda ake zargin, a ba su damar ganawa da iyalansu, sannan a tabbatar da an yi musu shari'a ta gaskiya da adalci, a kuma duba lafiyarsu kamar yadda sojoji suka yi alkawari. Iyalan sun ce jami'an da a yanzu suka shafe fiye da kwanaki 160 a tsare ya jefa su cikin wani yanayi mai matuƙar tayar da hankali. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Matan sojojin sun bayyana damuwarsu kan tsawon kwanaki sama da 160 da mazajensu suka shafe a tsare sakamakon zargin ƙulla maƙarƙashiyar kifar da gwamnatin shugaban Bola Tinubu. Malama Nana Aisha Ibrahim, ɗaya daga cikin matan, ta bayyana cewa.
Eh to, muna kira ga shugaban ƙasa ne akan dan Allah ya duba mana wannan al'amari akan mazajenmu da aka kama su. Muna neman wata 6 yanzu da ba a ce mana komai ba, ba a bari mun gansu ba, ba a bari lauyoyinsu sun gansu ba. Kuma muna neman alfarma wurin shugaban ƙasa. Mun san shugaban ƙasa mutum ne mai adalci, mutane kamar 'ya'ya ne a wurin shi. Muna son ya shiga wannan al'amarin ya duba mana. Kuma waɗannan mutane ne wanda suka ma ƙasa bauta, suka ma ƙasa hidima. Kuma muna roƙo kotu ta musu adalci akan koma menene.
Mai ɗakin ɗaya daga cikin sojojin da ake tsare da su ta yi kira da a sako mazajensu saboda halin da suka faɗa sakamakon wannan zargi na juyin mulki.
Tunda sun ce mana an gama bincike tun watan Disamba. In kuma babu abin da suka yi, to muna roƙon su da su tausaya su sako mana mazajenmu.
Ita kuwa Malama Ummu Nana ta mai da hankali ne kan alkawarin da aka rawaito hukumomin soja sun ɗauka tun farko na kula da iyalan sojojin da ake zargi da yunkurin juyin mulki, inda ta fara bayyanawa kamar haka.
Da muka ji wannan mu yi mamaki mutuka, dan ko da muke ta zuwa wurin nasu inda suke a can GIA ɗin, ce mana suka yi mazajen mu sun sa hannu cewa sun amince a ta tura ma iyalansu salarin su, su kenan kuɗin su na wata, amma ko ɗaya daga cikin mu ba wanda ta samu.
Ko kun samu tuntuɓar gwamnati kamar cewa ga buƙatar ku?
Ba mu samu ba, har mun kai kukan mu, mun je wajaje muka ce to tunda muna demokratiya ne, abu uku ne dama an ce idan an kama mutum kana da dama ka ga iyalinka, kana da dama ka samu lauyanka ko Kuma kana suna da dama a ce in ma ba rashin lafiya ne, a ce akwai kulawa ta ɓangaren asibiti. Ban san dai wurin wannan ba, amma mu dai har yanzu ba mu gan su ba, ba su samu daman kira mu kuma mu kira su ba. Maganan ma da nake maka yanzu, akwai mutane da dama sun rasa iyayensu saboda damuwa.
Al'ummomi da ƙungiyoyin fafutukar kare haƙƙin bil'adama da na kira ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu cewa rashin samun labarin halin da mazajensu suke ciki ta mayar da rayuwarsu abin tausayi. Ƙoƙarin da ne domin ji daga hukumomin tsaro na ƙasar ya ci tara, to sai dai kuma an ji rundunar sojin Najeriya ta sha nana ta cewa tana gudanar da bincike ne bisa ƙa'idar dokokin aikin soja. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ana bin matakan shari'a domin tabbatar da cewa an kiyaye doka. Idan dai ana iya tunawa, duniya ta ɗauki ɗumi game da batun zargin kifar da gwamnatin Najeriya ta Bola Ahmed Tinubu. Ko da yake da farko, fadar shugaban ƙasa da hukumomin tsaro sun musanta jita-jitar da ke yawo. Daga bisani gwamnati ta yi amai ta lashe, inda ta tabbatar da cewa an samu yunkurin juyin mulki da bai samu nasara ba. Wannan lamari ya faru ne a ranar 21 ga watan Satumbar bara, inda aka bayyana cewa wasu jami'an soji sun yi taron yiwuwar hamɓarar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 16 a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Jafar ke gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotonmu na musamman. Ministan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa mai ritaya ya ce amfani da na'urori da fasahar zamani ta fuskar tsaro ne kawai mafita wajen shawo kan ɗin matsalolin tsaro da ƙasar ke fuskanta a halin yanzu. A hirar da ya yi wadda suka yi da Madina Ɗahir Mai Shanu, ta fara ne da tambayar sa ko da me ya zo a zaman sa na sabon ministan tsaro.
Na farko, na gode da wannan lokacin da muka samu, kuma na gode ma 'yan ƙasa da taimakon da suke bamu. Eh, na dawo wannan lokacin, kuma muna gode ma Allah da ya bamu wannan lokaci. Abin da muke cewa, muna son 'yan ƙasa Najeriya duka su gane cewa abin da ke faruwa, muna buƙatar dukan mu sa hannunmu akan mu samu ci gaba kan wannan abu. Wannan 'yan ta'adda masu kawo rashin zaman lafiya ɗin nan, mun fi su. Abin da nake so, mu ƙara haɗa kai kuma kan mu gaji, mu ci gaba da aiki. Gudunmawar da ake ba 'yan tsaro a ci gaba da yi. Duk wannan abin da ke faruwa lokaci ne, amma Allah ya so kuma za mu samu kansu. Amma dukkan mu ya kamata mu haɗa hannu, mu san cewa mun gamar da waɗannan abu. Akwai mutanen da ke taimakon su. Har yanzu muna samun mutanen da ke kai musu abinci, ruwa, mai da sauran abubuwan da ke sa shi yasa suke ci gaba. Amma idan mutane suka hana su waɗannan abubuwan, ba za su iya ci gaba. Kuma idan aka ga abin da suke yi, in aka ga mutanen da ke wannan abin da bai kamata ba, a kawo ƙara, kuma za mu ɗauki mataki.
To me zai bambanta salon yakar waɗannan ta'addan da za ka yi da na baya?
Eh, to wannan ba abin da za mu zauna muna magana ba ne, don su ma suna saurara, suna so su ji abin da za mu yi. Sai dai mu gaya ma 'yan ƙasa cewa ba za mu ƙara ƙwazon aiki, muna tare. Shi shugaban ƙasa kuma ya ƙara taimaka mana da abubuwan da za mu yi aiki da su. Na'urar technology zai taimaka sosai, don da ba za mu iya samu sojoji ko ina ba, amma idan muna da technology za mu iya ganin inda suke daga nesa. Idan aka samu kuma, za a iya kira a gaya muna, za mu ɗauki mataki. Bancin 'yan ƙasa kuma da sauran mutane da 'yan Niger da 'yan Chad da 'yan Cameroon da Benin Republic, duk muna haɗa kai, don mun san cewa iyakacin inda muke ba za mu iya mu kaɗai ba, dole sai mun haɗa da su, don yawancin suna fitowa daga waje, daga waɗannan ƙasashen ne su shigo cikin Najeriya.
A baya ka bayyana cewa iyakokin Najeriya marasa tsaro na ɗaya daga cikin abubuwan da ke ba waɗannan 'yan ta'addan damar yawo daga ƙasa zuwa ƙasa har suna shigowa cikin Najeriya, kuma har ka ba da shawarar gina katanga.
Haka.
Shin har yanzu kana batun
Har yanzu, har yanzu, har yanzu, don an mun gina zai taimake mu cewa mu hana mutane masu shigo da miyagun abubuwa cikin ƙasa, kuma zai hana su shigowa su zo su yi abin da suke su gudu. Kuma bancin bango, akwai ba ko ina ne za a iya sa bangon ba, don akwai inda akwai ruwa ne inda bango ba zai iya, amma akwai kuma na'urar yanzu da ake da su da za a iya sawa kuma da zai iya taimakawa, yana kallo ko ta ina suka fito za a yi. Amma abin da yake da muhimmi, mutane su gane cewa idan suka ga waɗannan irin waɗannan mutane, su samu inda za su kai mu ƙara. Lokacin da muke Maiduguri, abin da ya taimake mu sosai kenan. To shine muke roƙon mutane, na ɗaya, a bar hulɗa da su masu kai musu abinci, masu sai musu abubuwa su bari, masu ba su information cewa aya an ga sojoji na, an ga su, ga su motoci uku, duk a bari. Idan muka haɗa kai za mu yi abin da mutane za su gane cewa Kuɗin kai wani hulɗa da suka samu kuɗi, kuɗin jini ne, kuma Allah zai tambaye ka a ƙarshe cewa ina ka samu, me yasa ka yi wannan, me yasa ka sa aka kashe mutane. So mutane su gane.
A baya jami'an tsaro sun bayyana cewa ɗaya daga cikin abubuwan da matsalolin da suke fuskanta shine yadda wasu al'ummomi suke kaiwa waɗannan 'yan ta'addan bayanai da kuma abinci da man da suke sa a mashin ɗinsu da sauransu. Shin ta yaya za ku magance wannan matsalar?
Eh, to yanzu abubuwan da akwai matakan da muke sawa yanzu za mu dinga bi mu bincika waɗanda suke kai musu waɗannan kayayyakin. A Maiduguri mun tabbatar cewa mun registering duk gidan mai da akwai kusa da wurare, mu san ko in an kawo musu mai suwa da wake siya. To yanzu muna roƙan su gwamnatin jihohi duka su hana waɗannan manyan-manyan baburan aiki. A dinga ba su, in ma za ka ba mutane ne tallafi, ku ba su ƙananan babur wanda wannan ba zai taimaka su waɗannan aikin ba. Kuma sauran matakai duk muna sa a ciki. Yanzu muna canza salo ne mu tabbatar cewa mun samu kan wannan abu.
Ka ce za ku canza salo. Wani irin salo za ku sauya?
Yadda na ce, yadda muke magana su ma suna ji. To idan muka magana su ma su ɗauki mataki su gudu. Amma mutane su tabbatar cewa mun amince akan aikin da muke yi, kuma muna aikin mu tsakani da Allah. Muna so mu samu kan wannan abu yadda za a dawo mu samu zaman lafiya a ƙasar mu.
To bari mu yi maganar girma da kuma faɗin Najeriya. Mutane da dama na ganin cewa kasancewa Najeriya na da girma, akwai dazuzzuka da suke da iyakoki waɗanda ba sa tare da wasu jihohi ma sun mamanta da waɗannan wuraren. A nan ne waɗannan 'yan ta'addan suke samun dama su samu mafaka su riƙa yawo da mashin da sauransu. Shin ta yaya za ku magance wannan matsala?
Eh, to yanzu an ɗauki mataki. Muna yanzu na'urar da sama da ake using, za a using satellite da su drones duk. Yanzu duk mun tabbatar cewa waɗannan forest ɗin duk an sa ido a kai, saboda mu dinga ganin tafiye-tafiyen da suke. Kuma kin san yadda abun suke, yadda kika yi magana, wannan forest ɗin har sun shiga cikin waɗansu ƙasashen waje. To amma mun tabbatar cewa su ma mun musu magana, su ma su dinga leƙa ta abin da ke faruwa ta wurin su, mu ma muna yin ta namu yadda za mu hana su tafiya. Mun tabbatar kuma mun ci gaba da wannan, za mu samu nasara.
Wani batu da ya janyo hankali sosai a Najeriya kwanakin nan shine na batun da ƙasar Amurka ta ce ana kashe Kiristoci a Najeriya. A matsayinka na ministan tsaro a Najeriya, shin ka yarda da wannan ikirarin?
Ni na yarda cewa ana kashe Najeriya, ba wai Krista kaɗai ba ko Musulmi, kowa. Waɗannan mutanen ba su raga mutane, ba su da imani, ba su damu da kowa suke kashewa ba. To shine yake da mutane, ko su ma 'yan Amerika muka yi musu bayani cewa 'yan ƙasa ne ake kashewa. To kuma muna son su gane wannan so da kasu zo su kawo mana wani zaune tsaye kuma a cikin maganganunsu. Taimakon da muke so mu samu kashe 'yan ta'addan nan mu gama da su, Najeriya ta zama cikin lafiya.
Wato haɗa hannu da kuka yi da Amurka ba wai yana nufin cewa kun amince da abin da suka faɗi ba ne?
Ah, no. Su ma sun zo, su ma ba su gane ba ne, daga waje ne, amma mun zo mun musu bayani, su ma sun zo nan muka zauna tare da su, kuma sun duba, in kin duba ko shi Trump kwanaki ma ya zo ya ce a ai ba Kristoci kawai ake kashewa ba.
To bari mu yi magana kan hare-haren da Amurka ta kai kwanakin baya a wasu jihohi kamar Sokoto. Shin waɗannan hare-haren wani irin tasiri suka yi? An kashe 'yan bindiga sannan kuma an samu
an kashe su sosai, an kashe sosai sosai. In fa yawancin su ma wanda suka rayu ma sun gudu sun koma cikin Nijar inda suke da. Kin san daga Nijar ne yawancin 'yan Lakurawa wannan aka dawo da su. To kuma shine kukan da muke ma mutane, kada mu yadda wani ya ruɗe mu ya ce za su zo su taimake mu daga wannan ƙasa. Abinda Lakurawa suka shigo kenan suka zauna kamar abokai, kafin a tashi yanzu suka fara attacking, suka fara kashe mutane. Yadda muka ce ya kamata mu zauna tare mu duba ƙasarmu, mu ba wanda zai fi son ƙasarmu fiye da kanmu. Ya kamata mu haɗa kai da 'yan gwamnati da 'yan masu aikin tsaro mu samu lafiya.
Gwamnati ta sha magana kan amfani da wasu hanyoyi da ba na ƙarfi ba domin magance matsalar tsaro. Shin neman sulhu da 'yan bindiga na ciki?
A ina sulhu bai ciki. Ai waɗannan ba su jin wani sulhu, sulhu ruɗi ne. In sun zo sulhu suna buƙatan wani abu ne, suna buƙatan wani abu kuma kuka yarda da su za su dawo kanku. Abin da ya faru kamar waɗansu a Katsina, mun gaya musu cewa kada a yi wani sulhu da waɗannan mutanen. Mutanen ba su taɓa yarda da abin da suke yi, za su yi muku ƙarya suke yi. Muna roƙon jama'a a bari, kuma duk gwamnatin da ke yin wannan sulhu ɗin su bari, bai kamata ana yi ba, babu gaskiya a ciki. Za su ɗauki lokaci ne kuma za su dawo waɗanda kuka yi ba su ajiye alƙawari ko ta yaya, ba masu tsoron Allah ba ne.
To amma yanzu muna ƙara ganin wasu gwamnatoci A matakan jiha da kuma ƙananan hukumomi suna neman sulhu da kuma tattaunawa da waɗannan 'yan bindigar, sannan ku a sama kun ce ba abin da ya kamata a yi ba ne. Shin taya wannan yake bata
Mun aika muna musu magana cewa abin yana bata aikin da muke yi, don kuna haka yanzu kowa zai tashi zai ce a'a, shi ma yana wa sulhu, kada a taba shi, kuma yana ne yana kashe mutane. To kin ga abin zai to dukkan mun aika duk ƙasashen waɗannan garuruwan da suke wannan, mun aika musu mun ce a'a, a bari. Kin san wannan demokradiyya ne, ba abin da za ba soja ba ne za a ce a'a, ku bari wannan wannan, a'a.
To yanzu Jihohin sun fi ƙarfin ku kenan?
muna magana da su. A no, ko ai musu magana kuma za su bari. In tabbatar za su bari.
To ina ga batun biyan kuɗi domin karɓo mutanen da aka sata?
Biyan kuɗi ma sam, duk in an mai da shi biyan kuɗi, za ki ga abin ma zai zama da damuwa, don kowa zai shiga wannan, kowa na neman kuɗi. Idan aka ce dole ya kama a dinga kawo kuɗi, ba zai yi kyau ba. So shi yasa muka ce ba da kuɗi, kada kowa ya dawo ba da kuɗi. In an kama a kawo ƙara, za a ɗauki mataki a kai.
Akwai zargin da mutane ke yi na cewa ai a matakin sama ma, wato a matakin gwamnatin tarayya ma, ana biyan kuɗi wato domin a karɓo mutane.
Ni na san gwamnatin tarayya ba su biya, sai dai waɗansu ne suke akan kansu, amma gwamnatin tarayya a'a. A yanda muka samu a kan namu babu ba da kuɗi sam sam.
To me kenan gwamnatin take yi ta karɓo mutane? Alal misali, a lokacin da aka yi sace-sacen yara a Neja, sai dai a ji an ce ofishin mai taimakawa shugaban ƙasa kan tsaro, Nuhu Ribadu, wato NSA, ya je ya tattauna da su, ko an yi kaza an yi kaza, ba wani takamaiman bayanin kan abin da aka yi. Mutane da dama suka yi da zargin cewa an biya, wato ransom kenan, kuɗin fansa.
Wannan zato ne, zato ne. Abubuwan da ke faruwa lokacin, duk lokacin da aka ɗauki yara ko aka yi abin na kidnapping mutane, sojoji na moving wurin su. To zafin da ake nuna cewa ana neman daidai, ana so a samu, yawancin lokaci mukan samu yaran ba kowa, mutane sun gudu sun bar su. So sai ka sai an samu dama sai a ɗauko su a kawo su, amma ba da kuɗi kam a'a.
Wasu na ganin cewa tarihinka a matsayinka na soja zai taimaka sosai wajen sojojin da a yanzu suke jin ba su jin ƙwarin gwiwa sosai saboda rashin biyan su albashi da saura abin da mutane ma da dama ke cewa yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa har yanzu aka kasa shawo kan 'yan bindiga.
Tun ma kafin bar aikin soja, kowa dai ya tabbata cewa sojojinmu ana biyan su yadda ya kamata, suna samun allowance ɗinsu yadda ya kamata. Mun san cewa kuɗin bai isa ba, kuɗin da suke samu, kuma roƙon da muka yi ma shi mai shugaban ƙasa a samu a ƙara musu. Kamar yadda da muka shigo 2023, soja, ƙaramin soja yana karɓan 49,000, amma kafin mu wuce ya kai har naira 100,000. To roƙonmu muke a ƙara musu, don aikin da suke ya kamata su ma su samu wani abin da zai taimake su da iyalansu, don aikin da suke kowane lokaci. Amma na tabbatar muke cewa sojojinmu a Najeriya suna jin daɗi da aikin da ake yi. Duk wanda ya ji ciwo ana ɗaukan, ana tabbatar cewa an kai shi asibiti an lura da shi. In kuma wanda in ya mutu ne a ciki kuma, iyalansa ana ɗaukan mataki a kansu.
Yanzu kana cewa kenan sojojin Najeriya ba sa cikin wahala?
No, yadda za mu ce suna ƙoƙari, kuma mun gode cewa gwamnati kuma na taimakon mu.
To yanzu bari mu yi maganar matsalar tsaro da yanzu har yanzu 'yan bindiga suna cin karensu ba babbaka a Najeriya. Wasu al'ummomi ma sun ƙwace, a wasu jihohin har yanzu ana ci gaba da sace mutane don neman kuɗin fansa. Shin 'yan bindigan nan sun fi ƙarfin ku ne?
Ƙasan, yadda muka ce na farko, ƙasar na da girma sosai. Abin da suke, in sojoji na nan sai su koma inda babu kowa su je suna abin. Shine muke ga mutane cewa an su sun ga abubuwa su gaya mana yadda za a ɗauki mataki. An kuma yadda kuma muke roƙan su gwamnati na state state su ma a dinga taimakawa. A taimaka cewa akwai mutane su samu abin aiki, a samu makarantu, mutane su je makarantu, a samu asibitoci, a samu makarantu. Duk wannan in ana yi yana taimakon sai hana mu waɗannan 'yan ta'addan su samu wanda za su dinga ɗauka suna musu aiki. Amma idan akwai yunwa, akwai talauci, duk wannan abubuwan kuma yana ƙara mutane su je su bi su. Shi yasa ke ga kamar kullum ana kashe su, amma da yawa kuma suna tasowa.